Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa Tinubu ya buƙaci zababbun 'yan majalisa su goyi bayan Akpabio da kuma Tajuddin. A gefe guda kuwa wasu 'yan kishin arewa sun buƙaci a damƙe tsohon ministan sufurin jirage. Har wai za ku cewa 'yan bindiga sun hallaka malamin coci a babban birnin jihar Edo. A labaran ƙetare, Donald Trump ya ce an tuhume shi da laifin kwasar wasu takardun bayanan sirri. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku ji cewa Lionel Messi na shirin komawa ƙungiyar Inter Miami ta Amurka. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci zaɓaɓɓun 'yan majalisar tarayya da su marawa Sanata Godswill Akpabio na jam'iyyar APC daga jihar Akwa Ibom baya domin ya zama shugaban majalisar dattawa. Kazalika shugaba Tinubu ya buƙaci 'yan majalisar wakilai su zaɓi Honorable Tajuddin Abbas na jam'iyyar APC daga jihar Kaduna a matsayin kakakin majalisar wakilai. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin wani zama na haɗin gwiwa na zaɓaɓɓun 'yan majalisar dokokin ƙasar da suka shirya da sanatoci da 'yan majalisar wakilai daga dukkan ɓangarori. Taron ya gudana ne a cibiyar taro na gidan gwamnati da ke Abuja. Wasu majiyoyi da dama a wajen taron sun shaida wa jaridar Daily Trust cewa a yayin taron Tinubu ya yi kira da a samar da wata kafa ta bai ɗaya da ta ra'ayi don ceto Najeriya, inda ya kara da shawartar 'yan majalisar da su mutunta zaɓin da jam'iyyar APC mai mulki ta yi wa shugabancin majalisar dokokin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa Tinubu ya ce zai zama babban abin alfahari a gare shi idan har 'yan majalisun suka haɗa kai wajen kawo Najeriya ci gaba. Ya kuma umarci 'yan majalisun da su sanya al'umma gaba tare da raina siyasar jam'iyya wajen gudanar da ayyukansu. Kakakin majalisar wakilai mai barin gado Femi Gbajabiamila, wanda kuma a yanzu shine shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, ya yaba wa Tinubu akan ƙaddamar da taron, inda ya ce hakan zai ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin ɓangaren zartarwa da ɓangaren gwamnati. Da ƙungiyar 'yan arewa masu kishi sun yi kira da a kama tare da yin tsatsauran bincike kan tsohon ministan jiragen sama Hadi Sirika akan badakalar jirgin saman Najeriya. Ƙungiyar ta yi nuni da cewa bai kamata EFCC ta ɓata lokaci ba a wajen kama Hadi Sirika tare da duk wasu da ake zargin su da hannu wajen yaudarar Najeriya tare da ɓata ta idan ƙasashen duniya. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Ali Muhammad ya sanya wa hannu ta ce kiran na kama Hadi Sirika ya biyo bayan fitar da rahoton da ya bayyana cewa jirgin Nigerian Air da aka yi amfani da shi wajen ƙaddamar da jirgin na Najeriya hayar shi aka yi daga kamfanin Ethiopia Airlines. A cewar sanarwa, an kuma bayyana cewa har yanzu kamfanin jirgin bai samu lasisin gudanar da aikin ba, inda ya ki amincewa da furucin da tsohon ministan Hadi Sirika ya yi a baya. Ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kada ya ɗauki Sirika a matsayin minista ko wani naɗi a gwamnatinsa. To ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar AC African Action Congress wato AAC a zaɓen da ya gabata, Omoyele Sowore, ya cicciki tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da sauran mambobin ƙungiyar G5 kan ganawar da suka yi da shugaba Bola Tinubu. Tsofaffin gwamnonin da yanzu ake kira da G-String sun gana da shugaban ƙasar ne a Abuja a ranar Alhamis. Da yake mayar da martani game da taron, Sowore a cikin wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter ya bayyana sunayen tsoffin gwamnonin da Hustlers United, yana mai zargin cewa yanzu Wike yana nuna gaskiyar muguwar rayuwarsa. To a ɓangaren tsaro kuwa, wani soja ya gamu da ajalinsa yayin da jirgin ƙasa ya kaɗe shi a yankin PW da ke Ikeja a jihar Lagos. Jirgin ƙasan ya kashe sojan ne a daidai wurin da wani jirgin ƙasa ya kashe mutum shida da jikkata wasu 80 a cikin motar jigilar ma'aikatan gwamnatin jihar Lagos. Shaidu sun ce sojan mai mukamin sajan ya gamu da ajalinsa ne bayan ya yi ƙoƙarin tsallake titi jirgin akan babur ɗinsa, amma ya rashin sa a jirgin wanda ya ɗago daga Ibadan zuwa Lagos ya take shi. Lamarin na ranar Laraba ya faru ne ƙarfe 3 daidai bayan jirgin ƙasa ya kaɗa motar ma'aikatan gwamnatin jihar Lagos a ranar a watan Maris ɗin nan shekarar 2023. Wata majiya ta ce an sanar da ɓangaren na Brigadier 9 na jiragen ƙasar Najeriya su ɗauke gwamnan. Wata majiya ta ce an sanarwa Brigadier ta tara ta wato jiragen ƙasa ta Najeriya inda sojan yake aiki, kuma tuni suka ɗauke gawar mamacin zuwa asibitin sojoji da ke Yaba a jihar Lagos. Wani malamin cocin Benin Archdiocese, Rabaran Charles, ya rasa rayuwarsa a hannun 'yan bindiga a babban birnin Benin City ta jihar Edo. An rawaito cewa 'yan bindigan sun harbe malamin cocin har lahira a ranar Laraba akan titin Abo da ke yankin Ikenu cikin birnin Benin. Wani rabaran da ke aiki a cocin Benin a Jesus, wanda ya sa kai sunan shi, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce sun tsinci ga malamin cocin a kan titin Benin. 'Yan ta'adda suka jefar da shi bayan sun aikata ɗanyen aiki. To amma shugaban ma'aikatan Benin Archdiocese ya ce tuni suka kai rahoton abin da ya faru hukumar 'yan sanda domin ta ɗau mataki. A cikin wata sanarwa da jaje da ya fitar ranar Alhamis, Akwezu ya bayyana alhininsa bisa kashe mamacin, wanda ya samu ƙarin girma zuwa fada a watan Agustan shekarar 2022. To labaran ƙetare kuwa, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce ana tuhumarsa da laifin karkatar da wasu takardu na sirri da aka gano a gidansa da ke Florida. Trump ya bayyana hakan ne a dandalinsa na sada zumunta na Truth Social. Trump ya ce an buƙace shi da ya bayyana a kotun tarayya ta Miami a ranar Talata da ƙarfe 3 na yamma, amma ya ce bai aikata laifi ba. Ma'aikatar shari'a ta Amurka ta ba ta yi wani ƙarin bayani ko kuma tabbatar da batun ba a halin yanzu. Dama mataimakinsa suna cikin shiri kan yiwuwar tuhumar shi. Binciken bayanan sirrin da ake gudanarwa yayin da aka hango masu gabatar da kara da ke gudanar da binciken a jiya Alhamis a wata kotun Miami, inda babban alkalin ke sauraron bahasi game da batun wato a bakin shaidu. To a labarin wasanni kuwa, fitaccen dan wasan ƙwallon kafar duniya Lionel Messi ya sanar da aniyarsa ta shiga ƙungiyar Inter Miami ta Amurka a matsayin ɗan wasa mai zaman kansa bayan ya rabu da kungiyarsa ta Paris Saint-Germain da ke Faransa. Kazalika ɗan wasan ya yi watsi da tayin kwangila mai tsoka a Saudi Arabia. Messi, wanda ya buga wasan nasa na ƙarshe a Paris Saint-Germain a ƙarshen mako, ya shaida jaridun Mundo Deportivo da Sport cewa yanzu yana dab da kammala yarjejeniya da Miami. Magoya bayansa a ƙasarsa ta Argentina sun mayar da martani a shirin Messi na koma Miami, inda mafi yawa ke cewa jajircewarsa da farin ciki ya daɗe baiwa magoya bayansa sanya shi dukkan abubuwan da yake so. Messi ya so ya je club ɗin inda a ƙarshe zai iya samun wato hannun jari, kamar yadda wata majiyar ƙasar ta fitar. Har ila yau yana so ya haɓaka yarjejeniyar da kamfanin Adidas da hukumar MLS da kuma kamfanin fasaha na duniya Apple, kamar yadda ya zo a rahoton sashen Hausa na Muryar Amurka. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.